Muna kare sallah mubasharatan za a ci gaba da wannan karatu kamar yadda muka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna muwafaka, ya sanya albarka cikin abin da za mu ci. Wale tafaddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya damu a wannan markazi mai albarka a cikin wannan babban birni na Arlit, Jamhuriyar Nijar. Muna wannan rana ta 12, a ranar Laraba kenan, 12 ga watan 11 2025 miladiya. Mun haɗu a wannan waje, a cikin wannan cibiya, a cikin wannan masallaci, domin gabatar da daura wadda a jiya aka fara na waɗannan littafai guda biyu, littafi na al-usul thalatha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, da kuma littafi na al-arba'in an-nawawiyya na Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kamar da jiya dan uwa Sheikh Yahya mai mota ya fara yin shimfiɗa dangane da wannan littafi na al-arba'in an-nawawiyya, ya yi mukaddima dangane da fanni na tsari ko salo na irin waɗannan littattafai wadda ake cewa da su al-arba'in, wanda tsari ne kamar yadda na san ya faɗa a jiya na fatan samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala bisa doron wasu daga cikin hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falala na wanda ya tattara hadisai guda 40, da hadisan sun zo daga sahabbai mabambanta kan cewa dukkanin wanda ya tattara hadisai guda 40 to Allah subhanahu wataala zai tare da masa ɗimbin lada, wanda wannan ne ya sa malamai da dama suka yi ƙoƙari wajen su rubuta hadisai 40 a fannoni mabambanta. Wasunsu suka rubuta littafai 40, wani a sallah, wani a zakka, wani a hajji, wani a makamantansu. To shi ma Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yayi ƙoƙari wajen rubuta irin waɗannan hadisai, shine har zaka samu wasu daga cikin magabata suka rubuta hadisai su ce al-arba'una an arba'ina min arba'ina fi arba'in, hadisai 40 daga sahabbai 40 wanda suka fito daga garuruwa 40 a cikin mawdu'ai 40, sai su zazzaƙulo cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su tattara wannan littafi sai su ambace shi da suna al-arba'in. To a jiya malam ya fara da hadisi na farko, ya biya na biyu, ya fara da hadisi na Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, sannan ya tike akan hadisin Jibril, hadisin nan wanda yake bakan dabiya, wanda hatta Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani yayi sharhin sa a kusan shafi ɗaya har wajen shafi 700. Ya hadisi na biyu da jiya malam ya karanta, akwai sharhin da Imam Ibn Taymiyyah wanda ya rasu 728 ya yi masa wannan sharhi, akalla idan ka ɗauko littafin ya kusan shafi 700. Amma kaga a jiya malam ya fassara shi kenan, wannan yana gwada mana cewa akwai aiki a gabanmu. Idan an gama wannan karatuttuka akwai buƙatar mu faɗaɗa bincike, mu faɗaɗa nazari a kansu. A gurguje za mu shiga hadisi na uku wanda ɗan uwa Malam Ibrahim zai karanto mana.
الحديث الثاني عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم.
Mala ya ce hadisi na uku, wanda shine hadisi na Abi Abdurrahman Abdullah Ibn Umar ibn Khattab, Allah ya kara musu yadda, kala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan wasu abubuwa guda biyar: shahadata an la ilaha illallah, shaidawa ba babu bautawa bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, da kuma shaidawa annabi Muhammad Manzon Allah ne, wa iqamis salati, da tsaida sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, wa hajjil baiti, da ziyartar ɗakin Ubangiji, wa sawmi Ramadan, da azumta wata na Ramadan. Rawahu Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim su ne suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi a wannan littafi shine hadisi na uku, wanda hadisi ne na Abdullah Ibn Umar ibn Khattab al-Adawi, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗa ne ga Sayyidina Umar wanda yake halifa na biyu a jerin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ita ce Zainab binti Maz'un ibn Habib, ɗaya ko ‘yar uwa ga Usman ibn Maz'un, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da Usman ibn Maz'un da Zainab binti Maz'un dukkanin su ‘yan uwa ne, wanda ita matar Sayyidina Umar ce, shi kuma sahabi ne, shi Usman bin Maz'un sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan shi Abdullahi bin Umar ya musulunta da dadewa, tsakanin musuluncinsa da musuluncin mahaifinsa ya kasance lokaci guda ne. Duk da akwai ruwaya da ta zo amma ba ta da inganci kan cewa ya riga mahaifinsa Umar ibn Khattab musulunta, amma ruwaya ce wacce take bata inganta ba, wanda bai je yaƙi na Badar ba. Haka nan lokacin da aka yi yaƙin Uhud yana shekara 14, da ya zo zai halarci yaƙin Uhud aka ƙanƙantar da shekarunsa, aka ga cewa bai kai wannan shekaru da ya kamata a je yaƙi ba, har sai da aka zo yaƙi na Khandaq. A lokacin ne ya halarci wannan yaƙi na Khandaq, a lokacin yana shekara 15. Shi ya sa ma daga baya a lokacin da Umar ibn Abdul Aziz yake so ya sharɗanta shekaru da ya kamata a ce mutum ya fita yaƙi, a je yaƙi da shi, sai aka yi la'akari da abin da ya faru da su Abdullahi Ibn Umar, cewa inda yaro bai kai shekara 15 ba to yaƙi baya halatta a gare shi. Hakanan Abdullahi Ibn Umar yana ɗaya daga cikin waɗanda ake cewa da su al'abadilatul arba'a. Idan aka ce al'abadilatul arba'a ana nufin wasu sahabbai wanda ake cewa da su Abdullahi Abdullahi, bi ma'ana dukkaninsu sunayensa Abdullah. Akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Abdullahi ibn Zubair, sannan kuma akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Waɗannan su huɗu su ne ake cewa da su al-abadilatul arba'a. Akwai ra'ayi na biyu wanda shine ra'ayi na al-Imam al-Jauhari, wanda ya sanya Abdullahi ibn Mas'ud a matsayin ɗaya daga cikin al-abadilatul arba'a. Amma dai malamai suka ce wannan magana ta akwai kuskure, saboda shi Abdullahi ibn Mas'ud ya riga Yesu wajen mutuwa. Ma'ana lokacin da aka zo da mustalah, idan aka ce mustalah shine yare, an batan su da suna al-abadila daga baya ne, sai bayan wafatin Abdullahi ibn Mas'ud sannan aka fara ambatan waɗannan sahabbai da al-arba'a. To shi Abdullahi ibn Mas'ud ya so a shekara ta 32 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma waɗannan sahabbai sun yi shekaru masu yawa a bayansa, to sai daga baya ne sannan ake cewa da su al-abadila. Da haka Abdullahi dan Mas'ud baya ciki, amma dai waɗanda su huɗu, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Amr bin al-As, su ne waɗanda ake cewa da su al-abadilatu al-arba'a, wanda Abdullahi Ibn Umar ya rasu shekara ta 73 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne wato na hadisi na buniyar islam ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Idan aka ce al-islam ana nufin al-inqiyad wal khudu, shine kankan da kai, miƙa wuya, yin biyayya, shine ake da shi ne al-islam. Haka nan lafazi na as-sala da ya fara da ita, cewa da aka ce as-sala ana nufin shine addu'a wal istighfar, addu'a da kuma neman mai gafara, shi ake ce da shi as-salatu a harshe na larabci. In kuma ana nufin as-sala da irin tsarin yadda muke yin sallah, sai a ce aqwalun wa af'al, wasu ayyuka ne, wasu zantuka ne wanda suke keɓantattu da ake fara su da kabbara ake ƙare su da sallama. Aqwalun wa af'alun makhsusa muktatimatun bit takbir wa muktatimatun bit taslim. Wannan shine ta'arifi na sallah wanda yake bambanta tsakanin sallah a harshe na larabci da kuma sallah a harshe na shari'a. Haka nan lafazi na azzaka yana nufin annama'u wa ziyada, shine haɓaka da kuma me da kuma ƙari, shi ake da shi ne annama'u, sannan a ce da shi ne az-ziyada. A harshe na shari'a idan suka ce azzaka suna nufin wani haƙƙi ne wanda yake wajibi a cikin wata dukiya keɓantacciya a lokaci da yake keɓantacce. Haqqun wajibun fi malin makhsusin yukhraju fi zamanin makhsus. Wani haƙƙi keɓantacce na cikin dukiya a dukiyar da take keɓantacciya da za a fitar da ita a lokaci wanda yake keɓantacce. Hakan lafazi na as-sawm yana nufin ma'u gaban wani abu, shi ake nufi da azumi a harshen larabci. A harshen malamai suna nufin a kare al-imsaku bi niyyatin al-ashiya'a khususan fi zamanin mu'ayyan, wato kamewa da niyya. Bi ma'ana da mutum zai kame daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana amma ba da niyya azumi ba, kenan ba shi da azumi. Dole sai ya zamanto an sanya niyya ta yin azumi, sannan azumi yake zamantowa cikakke, yake kuma zamantowa karɓaɓɓe. Haka nan abu na ƙarshe da aka faɗa shine alhajj. Da aka ce alhajju ana nufin shine alqasd, wato nufatar wani abu. A harshe na shari'a suna nufin nufatar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala domin gudanar da aikin hajji. So waɗannan abubuwan su ne abubuwan da suka zo a cikin wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Daga cikin fa'ida na wannan hadisi cewa dukkanin wanda bai zo da waɗannan rukunai guda biyar ba da aka ambata, to musuluncinsa bai cika ba. Cewa wajibi sai mutum ya zo da su, shi yasa aka ce da su mai buniyar islamu ala khamsu, wato kamar gini wanda yake dole akan foundation mai kyau ake dora shi. In yanzu wannan masallacin babu wannan filolin na tsakiya, duk cikin mu aka ce mu shigo mu zauna, ba za mu zauna ba, saboda mun san kifowa zai. To haka nan addini na ginuwa ne akan waɗannan rukunai, akan waɗannan filoli, akan waɗannan ginshikun abubuwa guda biyar. Idan mutum ya zamanto bai zo da su ba, to babu shakka ba shi da musulunci. Na'am.
الحديث الرابع عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات، بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، ويسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري.
Al-musannif rahimahullahu ta'ala ita fa hadisi na huɗu wanda aka ce daga Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu kala yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zantar da mu, wa huwa sadiqu, shine mai gaskiya, al-masduq, wanda yake abun gasgatawa. Inna ahadakum, hakika ɗayan ku, yujma'u khalquhu, ana tara halittarsa, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, tsawon kwana 40, nutfatan, yana mani, thumma yakunu alaqatan, sannan ya zama gudan jini, mithla zalika, misalin haka, thumma yakunu mudghatan, sannan ya zama gudan tsoka, mithla zalika, misalin haka, thumma yursalu ilayhi almalaku, sannan sai a aiko mala'ika zuwa gare shi, bayan fufu fihi ruh, sai ya busa masa rai, wa yu'maru, sai a umarce shi, bi arba'i kalimatin, da wasu kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, da rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyin, a rubuta cewa shi wannan mutumin dan aljanna ne, a wa shaqiyin, za a rubuta cewa dan wuta ne shi, aw sa'idun, ko kuma dan aljanna ne. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, ya ce na rantse da ubangijin da babu wani Ubangiji bayan shi, inna ahadakum, hakika ɗayan ku, la ya'malu, yakan yi aiki, bi amali ahli aljanna, da irin aikin yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, har sai ya zamanto abin da yake tsakaninsa da ita aljannan illa zira, bai wuce zira'i ɗaya ba, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya riga ya gare shi, fa ya'malu bi amali ahli an-nari, sai aiki irin aikin ‘yan wuta, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Fa inna ahadakum, kuma hakika ɗayan ku, la ya'malu, yakan yi aiki, bi amali ahli an-nari, irin aikin ‘yan wuta, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira, har sai ya zamanto tsakaninsa da wuta bai wuce zira'i ɗaya ba. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai littafi ya riga ya gare shi, fa ya'malu, sai ya aiki, bi amali ahli janna, da irin aikin aljanna, fa yadkhuluha, sai ya shige ta. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ne na Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud ibn Ghafil, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yana cikin as-sabiqun al-awwalun, yana cikin waɗanda suka rigaya zuwa musulunta, wanda hamma malamai suna lissafa shi a matsayin shine mutum na shida wajen shigowa musulunci. Wanda dalilin musuluntar tasa, kawai da ya tabbata a riwaya ta Bukhari, ya kasance lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce da shi da Sayyidina Abubakar Siddiq, sai suka tarar da shi Abdullahi bin Mas'ud yana yin kiwo na dabbobi bisa dabbobi na Uqba ibn Abi Mu'ayth. Da suka gan shi sai suna jin yunwa, sai suka buƙaci cewa ya kawo musu nono, ya tatso daga dabbobin nan ya kawo musu su sha. Abdullahi dan Mas'ud, Allah kara masa yadda, sai yake gaya musu cewa ai wannan shi ba kayansa ba ne ba, kuma sannan wannan dabbobin ba nasa ba ne ba. To a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada abin da yake da mu'jizarsa, isa aka kawo akuya wacce hantsarta babu nono. Manzo Allah ya shafi hantsarta ta cika da nono. Manzo Allah ya sa aka tatsi wannan nonon suka sha. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafi nonon ya ce koma yadda kake. Nan take nonon ya koma yadda yake. Da babu hantsar ba a cike take ba, amma manzo Allah yana shafa, Allah ya bayyana da mu'jiza a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nonon ya cika har ya zamanto sun sha sun koshi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci nonon da ya koma yadda yake. Abdullahi dan Mas'ud ya cikin manyan sahabbai wanda fage na Alqur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi Qur'ani daga mutane guda huɗu. Ya faɗi Abdullahi dan Mas'ud, ya fara da Abdullahi dan Mas'ud, sannan ya faɗi Ubay bin Ka'ab, sannan ya faɗi Salim Maula Abi Huzaifa. Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafo su, ya ce a karɓi Qur'ani daga waɗannan mutane. Abdullahi dan Mas'ud kusan shine shugaba, Shine jagora a cikin su wajen abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Haka nan Abdullahi dan Mas'ud, daga cikin falalarsa da Annabi ya bayyana, lokacin da sahabbai suke ya hau kan bishiya, sai sahabbai suka ga ƙaurinsa irin siririn ƙauri ne, shine suke masa dariya. Manzo Allah ya ce wannan kafar da kuke gani nauyinta a wajen Allah subhanahu wataala ya fi nauyin dutsen Uhud. To duk wannan yana gwada girma da matsayi na wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rasu shekara ta 32 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na ambata. Daga cikin fa'idodi na wannan hadisi a gurguje, wannan hadisi yana ishara zuwa ga yadda aka halicci ɗan adam, wato takwinil insan fi batni ummihi, marahil da mutum yake fuskanta da kuma yadda yake haɓaka a cikin mahaifiyarsa. Daga cikin mafi girman fa'ida na hadisin shine yana gwada mana cewa innamal a'malu bil khawati, cewa ayyuka ana izina ne yaya mutum ya cika a kansu, cewa ɗan adam akwai buƙata a koda yaushe ya dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi sabati, ya bashi dacewa, ya sada shi da alkhairi, ya sa ƙarshen sa ya kyau. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin addu'o'in sa yake cewa qallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Wato dan adam wajibi ne dinga wannan addu'a saboda wannan hadisi, don mutum zai aiki alkhairi ƙarshen rayuwa kuma sai ka ga taɗewa da zamiya ta zo, sai zamanto ya kauce hanya. Wani kuma za ka ga yana aiki ba mai kyau ba, amma daga baya Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa ba wani mutum da za a ce da shi ɗan aljanna sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne ya nassanta ko manzon sa ya nassanta cewa wannan ɗan aljanna bisa dogon wannan hadisi. Ba wani saboda munin aikin sa da za a ce da shi ɗan wuta.
من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Mala ya shiga hadisi na biyar, ya ce daga Ummul Mu'minin, uwar mu'minai Ummu Abdullah, mahaifiya Abdullah, Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah kara mata yadda. Qalat take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mana hadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin lamarinmu abin da baya ciki, to fa huwa raddun, wannan abun juyan masa ne, ai fa huwa mardudun alaihi, abin mayan masa ne da wannan abin da ya kago da abin da ya kirkiro. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Abu Abdullah da al-Imam Muslim sune suka rawaito. Wa fi riwayati li Muslim, riwayat Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya wani aiki wanda babu umarnin mu akan sa, to wannan abin juyan masa ne. Wannan hadisi shine hadisi na Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, wadda ita ce Aisha bintu Abi Bakr radiyallahu ta'ala anha, wadda ɗaya ce daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A jerin matan manzon Allah ita ce mace ta uku. Manzala bayan ya abu na Khadija, sai kuma ya aure Sauda binti Zam'a. Ta ukun kuma ita ce Aisha radiyallahu anha, wanda manzo Allah bai auri wata budurwa ba in ba ita na Aisha ba, Allah ya kara mata yadda. Duk matansa ita kaɗai ce wacce take budurwa, wadda kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ba su ilimi mai yawa. Amma ta kai ga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wani abu bai taɓa shige mana duhu ba cikin al'amarin addini, muka je muka tambayi na Aisha akan sa face sai ta warware mana shi. Duk wani abu da sahabbai suka kasa fahimta, suka kasa gane shi, to suna zuwa wajen Nana Aisha suka tambaye ta, su za su samu ilimin wannan abun da bayaninsa dalla-dalla a wajen Ummul Mu'minin, Allah kara mata yadda. Haka na Imam Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, wanda ya rasu 124 bayan jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗo ta magana mai girma akan Nana Aisha, Allah kara mata yadda. Yace da za a tara ilimin Nana Aisha a ɓangare guda, a tara ilimin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ilimin dukkanin matan duniya, a haɗe shi waje guda, to sai ilimin Nana Aisha ya rinjaye su.
Saboda ɗumbin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa ita Ummul mu'minin, Allah ya ƙara mata yadda. Wanda a mata babu wanda ya kai ta yawan hadisai, hatta a cikin maza kusan idan ka cire Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, to babu wanda ya kai na Aisha, Allah ya kara mata yadda, yawan hadisai. Ta rawaito hadisin da aka yi 2210 cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta rasu tana da shekara 66, ta rasu a shekara ta 58 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An binne ta a Baqi. Wanda wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai a waɗanda malamai suka yi bayani akan mahimmancin wannan hadisi, irin su Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya rasu 852, irin su al-Imam an-Nawawi wanda ya rasu 676 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi bayani akan mana wannan hadisi. Ibn Hajar al-Haytami duka sun yi bayani akan mahimmanci da girma da matsayi na wannan hadisi, cewa ɗaya ne daga cikin hadisai wanda suke ginshiƙai a wannan addini namu. Wanda daga cikin fa'idodi na wannan hadisi na ita na Aisha, Allah kara mata yadda, yana gwada mana akan cewa dukkanin ibada wajibi ne ta samo umarni, ta samo certificate, ta samo certificate daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da za a ce ibada ne shi, to wannan yana cikin babi na at-tawqif, al-ibada tawqifiyya. To ibada tawqifiyya ce. Abin da ake nufi da tawqifiyya, sai shari'a ta ce ayi. Haka kawai mutum ba zai kirkiro wa kansa ibada ya dinga yi ba. A'a, wajibi ne sai ya zama yana da wani mustanad daga littafin Allah ko daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisin yana gwada mana cewa addini cikakke, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cikar da addini cikakke, babu wata tawaya, babu wani gibi a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Haka ne hadisin yana gwada mana cewa annan nahaya yaqtadil fasad. In aka ce an hana abu, to aikata wannan abun kamar ba a yi shi ba ne ba. Ma'ana hani yana nuni akan abin da aka yi lalatacce. Shi sa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mardudun fa huwa raddun, abun juyawa ne. To idan ya zamanto abun juyawa ne, kenan mutum ba zai samu lada a wajen Allah subhanahu wataala a kansa ba. Na'am.
الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم.
Mala ya ce daga Abi Abdullah Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Halal a fili yake, lalle halal, innal halala, lalle halal, bayyinun, abu ne wanda yake a fili, wa innal harama bayyin, haka na haram ma ne a bayyane yake. Wa bainahuma, tsakankanin su, umurun, akwai wasu al'amura, mushtabihatun, wanda suke ma daga cikin mutane ba su san waɗannan abubuwan da suke masu rikitarwa ba. Kuma ittaqa shubuhat, duk wanda ya ji tsoron abubuwan da suke masu rikitarwa, masu tsoratarwa, masu ruɗawa, istabra lidinihi, to ya tsiratar da addininsa, wa irdihi shubuhat, wanda ko ya fada cikin abubuwan da suke shubha ne, wa kafil haram, ya kusan fadawa a cikin abin da yake haramun ne, kara'i, kamar mai kiwo ne, yar'a, da yake kiwo, haula alhima, a gefen shinge. Ayan san shinge ko iyaka shine alhima, a sanya iyaka. Mutum idan a gonarsa ne Ai zai sanya iyaka, nan cikin gona ne, nan kuma ya kewaye ta, shi ake cewa shi ne alhima. Yushiku, ya kusata, an yarta'a fihi, da ya kiwo a cikinsa. Tun mun da ya killace gonarsa, ya killace gonarsa, ya kewaye ta, ya yi shuka. To wanda yake da shanu ko raƙuma ko dabbobi, kullum sai ya je kusa da wannan shingen, sai ya dinga sakan dabbobinsa. Kaga wata ran bai aune ba, dabbobin za su fada cikin wannan gonan ne. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi sai ya kwatanta shi da haka. Ala, manzo Allah ya ce ku sani ko ku saurara, wa inna likulli malikin hima, kowane sarki yana da shingensa, yana da iyakarsa. Ala, ku sani ko ku saurara, wa inna himallah, lallai shingen Ubangiji, maharimuhu, su ne ababen da Allah ya haramta. Ala, ku sani, wa inna fil jasadi, lallai a cikin jiki, mudgatan, akwai wata tsoka, idan salahat, idan ta gyaru, salahal jasad kulluhu, dukkan jiki ya gyaru. Idan fasadat, idan ta ɓaci, fasad jasad kulluhu, dukkan jiki ya ɓaci. Ala, ku sani, wa hiya alqalbu, ita ce zuciya. Rawahu Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim su ne suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ne na Nu'man ibn Bashir ibn Sa'ad, sunansa Nu'man da Abu Abdullahi al-Ansari al-Khazraji, ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan mahaifinsa shi ma Bashir ibn Sa'ad sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa kuma ɗan uwa ce ga Abdullahi ibn wanda aka kashe shi a yaƙin Mu'ta a ƙasa ta Jordan kenan, ƙasar Urdun haliyan. So shi Abdullahi bin Rawaha ɗan uwan mahaifiyar Nu'man ibn Bashir ne, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Wanda shi Nu'man bin Bashir shine farkon mutumin da aka haifa wa mutanen Madina a bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, so a lokacin akwai zazzaɓi da sahabbai suka dinga yi, amma ya zamanto akwai wani nau'i na canfi na cewa ba matar da za ta haihu a cikin musulmai. Shi Nu'man bin Bashir shine farkon wanda aka haifawa mutanen Madina. A matan Madina wacce ta fara haihuwa ita ce mahaifiyata Nu'man bin Bashir. Kamar yadda Abdullahi bin Zubair shine farkon wanda aka fara haifawa matan da suka hijira. Duk sahabban da suka hijira, to Abdullahi ibn Zubair shine dan farko da aka fara haifa a bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi Nu'man bin Bashir yana da hadisi guda 114, shine adadin hadisan da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu kyauta. Sai za ku iya tuna hadisin wanda mahaifinsa ya ɗauki kyauta ya bashi, mahaifiyarsa ta ce lallai sai an je an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka je aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin nasa Bashir ibn Sa'ad ya ce na yi wa ɗana An-Nu'man kyauta. Allah ya ce ya ka ba cikin wannan kyauta, sai ya ce a ba. Allah ya ce la ashhadu ala zu, ni ba na shaidar zu, ko ashhadu alaihi gairi, ka je ka sa wani ya zama shaida, amma ni ba zan zamanto shaida akan irin wannan kyauta ba. So wannan shi ne dai An-Nu'man bin Bashir, wanda ya rasu shekara ta 64 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan hadisi nasa ɗaya ne daga cikin hadisai waɗanda kusan ana kallon sa a matsayin filoli na addini. Akwai hadisai guda huɗu wanda malamai suke ganin su ne suke jagoranta hadisai. Inda mutum zai aiki waɗannan hadisai guda hudun, to kamar ma'anonin duk ragowar hadisan manzo Allah sun shiga cikin su. Su ne hadisan da wani malami ya waƙe su yake cewa umdatud din indana kalimatin arba'un min kalami khairil bariyya, ittaqi shubuhat wazhad wada'a ma ya'nika wa amalan nabiyya. Waɗannan hadisai su ne hadisai guda na guda huɗu. Mun karanta hadisi na me na baya ko kuma mawaqa ash-shubuhat, hadisi na ash-shubuhat, wannan hadisi kenan ko. Sannan me ittaqi shubuhat wazhad, me wazhad shi hadisi biduna yuhibbuka Allah, guji duniya, Allah ya soka. Wazhad fi ma inda nas, ka guji abin da yake hannun mutane, sai mutane su soka. Ka guji duniya, Allah ya soka. Ka guji abin mutane, mutane su soka. Wannan hadisi na biyu kenan, take shubhat wa zahad. Sai wada'a ma ya'nika, shine min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyan musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. Sai kuma hadisi na huɗu shine hadisi na innamal a'malu binniyat. Malamai suna ganin gaba ɗaya addini gaba ɗayansa ya gini ne akan waɗannan hadisai guda huɗu. An fahimta? Da hadisi na ashubhat, da hadisi na izhad fi dunya yuhibbuka Allah, da hadisi na min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni, sai kuma hadisi na farko da kuka karanta a wannan littafi shi ne innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin, innamal likulli imrin ma. Wannan hadisi kamar da na faɗa, hadisi ne wanda yake mai girman gaske, wanda malamai sun yi sharhinsa a ɓangarori daban-daban. Amma dai abin da za mu iya faɗa kawai a nan saboda na lokaci shine abubuwa da malamai suka ambata waɗanda suke gyara zuciya. Abubuwa guda tara da malamai suke kawowa waɗanda suke taimakawa wajen zuciyar mutum ta gyaru. Abu na farko shine qira'atul qur'ani bit tadabbur. Karanta alqur'ani da tadabburi yana cikin abin da yake gyara zuciya, tunda an ce ala inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. A cikin jiki akwai wani tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci to dukkan jiki ya ɓaci. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa zuciya ta gyaru akwai abubuwa guda tara. Na farkon su shine qira'atul qur'ani bit tadabbur, karanta qur'ani ta hanyar tadabburi. Abu na biyu shine karanta abinci, karanta ci. Mutum kada ya zamanto yana yawan mai cika cikinsa, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min ya'kulu fi mi'an wahid, cewa mu'mini yana ci a ƙwarya ɗaya ne. Da dai Abdullahi dan Umar idan zai ci abinci baya ci shi kadai, sai ta je a yi mun wani, hadisin Bukhari, sai an je an kawo masa wani, sai su zauna su ci abinci tare. Wata ran aka kawo masa wani, ya ga mutumin ci yake, ci yake, ci yake, ci yake, ya ƙi ƙoshi. Ya ce kai wannan ku fita da shi. Ya ce ni na ɗauka mutum ku kama, ashe shi ɗan kuka kama. Ya ce Allah ya ce mumini yana da ƙwarya ɗaya ne, yana ci a ƙwarya ɗaya ne. Shi kuma wal kafir ya akulu fi khamsati ama'a, kafir yana ci a ƙwarya guda biyar ne. Da haka wannan mutum ba mutumin kirki ne, ba mutumin kirki kuka kamun ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa ya kafaru ya'kuluna wa yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al'an'am wan nar mathwan lahum walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kulun. Wanda suka kafirce su ne masu jin daɗi, su ne masu ci kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobi suke ci. Kenan mutum musulmi yana ci ne bisa doron mai maganar manzala sallallahu alaihi wasallama cewa ma mala bin adama wi'a'an sharran min batn. Dan adam bai taba cika wani abu ba sama da mai cikinsa. Annabi ya ce fa in kana la mahala, in ba makawa sai ka ci ka koshi. Ɗaya kaso ɗaya na ciki ya zama abinci, kaso ɗaya ya zama ruwa, kaso ɗaya ya zama mai ya zama numfashi. To abu na biyu da yake taimaka gyara zukata shine zamanto mutum baya yawan mai cika cikinsa. Na uku shine qiyamul layli bil ibada, a dinga tashi da daddare ana ibada, yana cikin abin da yake gyara zuciya. Na huɗu shine mai at-tadawwu inda sahar, lokacin dab da asuba mutum ya dinga tadawwu, yana kankan da kai, yana magiya ga Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen dare. Wannan shi ma yana cikin abin da yake gyara zakata. Na biyar shine mujalasatu salihin, zama da bayan Allah nagari, mutanen ƙwarai, wanda mutum idan ya zauna da su za su tuna masa Allah, za su tuna masa lahira, zai koyi kyawawan ɗabi'u a tare da su. Hakanan ya zamanto mutum yana da asamt, wato yin shiru amma la ya'ani, mutum ya dinga yin shiru bisa abin da bai shafe shi ba. So wannan shi ma yana cikin abin da yake taimakawa. Sai na bakwai, ƙauracewa jahilai wanda suke masu wauta.
Mutum ya zamanto ya ƙaurace musu. Malamai suka ce shi ma yana cikin abin da yake gyara zakata. Sai kuma rashin afkawa cikin mutuncin mutane, kada mutum ya zamanto mai cin mutunci, to wannan ma yana taimakawa wajen gyara zakata. Sai na tara na ƙarshe shine aklul halal, wato mutum ya ƙoƙari wajen cin halaliyarsa. In mutum ya kiyaye waɗannan abubuwa guda tara, to da izinin Allah subhanahu wataala zai samu gyara na zuciya, zai samu walwala, zuciyarsa za ta kukuta daga abubuwan da suke na barna. Na'am.
الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم.
قال يا شيخ حديث بقي أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه annabi sallallahu alaihi wasallam qala ad-din an-nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini nasiha ne. Kullu liman, muka ce gawa? Qala, annabi ya ce lillahi, nasiha ga Allah, wa likitabi, da littafin sa, wa rasulihi, da manzansa, wa da'immatul muslimin, kuma nasiha ne ga shugabannin musulmai, wa ammatihim, haka nan nasiha ne ga jama'a baki ɗaya. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wannan hadisi hadisi ne na sahabin manzala sallallahu alaihi wasallam wanda ake masa alkunya da Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ibn Kharija, wanda yake mutumin Palestine ne. Ya musulunta a shekara ta 9 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda ya rawaito hadisi na al-Jassasa, hadisi na Dujal, wanda manzala sallallahu alaihi ya karɓi wannan hadisi daga shi Tamim ibn Aus ad-Dari. Da nan ne malaman hadisi suke kafa hujja akan mas'ala na riwayatul akabiri anil asagir. Asalin ruwaya ana ƙarami yana karɓa ne daga babba, ko? Tamim ibn Aus ad-Dari kusa tafiyar da ya yi yawo, ya je wata nahiya, a nan ya ga wata dabba, har ya shiga wani rami, ya shiga wani kogo, har ya ga wata irin halitta da zai bayyana a ƙarshen zamani. To da izo sai yake labarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin abin da ya gani. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ya ce a tara sahabbai, aka zo aka tara sahabbai, suka zo su ma suka ji irin wannan labari da shi Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu ta'ala anhu ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka ne malamai suke kafa hujja cewa kenan ya halatta babbai riwaya daga ƙarami, tunda manzala ya karɓi hadisi, ya karɓi wannan labari daga wa? Daga Tamim ibn Aus ad-Dari. To ya musulunta a shekara ta 9 bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi masa alƙawari na cewa zai ba shi wani yanki na ƙasar Filistin, shine a Bait Laham. Bait Laham suna ne, idan ka je Filistin yanzu ɓangare na da Isra'ila ta mamaye, a nan Bait Laham yake. So wannan yankin gaba ɗayansa wanda Khalil, unguwar Khalil a yanzu tana cikinsa. A mazala kafin ya wafati suka tattauna da Tamim bin Aus ad-Dari, mazala ya masa alƙawari, ya ce in dai Allah ya sa an buɗe wannan yankin, to zan na yi maka alƙawarin gu kaza, ƙasa ta kaza, ko fili na kaza, ko unguwar kaza a cikin wannan waje. Amma manzo Allah ya zo yi wafati ba a je an buɗe Baitul Maqdis ba, sai zamanin Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yadda, aka je aka buɗe wannan yanki lokacin da aka yi Fatu Baitul Maqdis. A lokacin Tamim bin Aus ad-Dari izo ya kawo shaida wajen Sayyidina Umar, ya ce ga alƙawarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Sayyidina Umar ya cika masa wannan alƙawari, ya bashi wannan nahiya. Wanda cikin masu gudun duniya, wanda ya kasance yakan karanta Qur'ani a raka'a ɗaya, yakan yi sauka na Alƙur'ani a cikin raka'a guda ɗaya. In ya tashi zai abin da yake na witiri, to yakan yi shi cikin raka'a ɗaya, kamar yadda wannan shi ma ɗabi'a ce ta sai Allah kara mai yadda ɗaya, wanda Tamim na ya rasu shekara ta 40 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da shi a Bait Jibril, wanda wani yanki ne ko wata unguwa ce a cikin ƙasar Filistin.
So shine rawaito wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addinu an-nasiha, shi addini nasiha ne. Aka ce nasiha ga wa? Ce nasiha ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake nufi nasiha ga Allah subhanahu wa ta'ala shine a yadda da kaɗaitaka Allah subhanahu wa ta'ala, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, da tsarkake bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, da keɓantar Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin wata sifa ta kamala, da kuma yin bauta gare shi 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 kaɗai. Wannan shine ake nufi nasiha ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya bauta wa Allah shi shi kaɗai, kada ya sanya masa a abokin tarayya. Nasiha ga manzo sallallahu alaihi wasallama shine imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, gazgata shi cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Haka nan nasiha ga littafi na Allah shine kiyaye shi, imani da shi, haddace shi, bincike dangane da sanin ma'anoni na abin da Allah subhanahu wataala ya saukaka cikin wannan littafi nasa. Nasiha ga shugabanni shine biyayya a gare su cikin abin da yake ba saban Allah subhanahu wataala ba, yin nasiha gare su a lokacin da aka game sun kauce hanya. Wannan shine nasiha ga abin da yake na shugabanni. Hakan nasiha ga ragowar mutane, jan su a jiki, kyautata musu, a san so musu abin da mutum yake sowa kansa, yi musu nasiha a lokacin da suka kauce daga hanya. Wannan shine duka abin da malamai suke kawowa a babi na cewa shi ake nufi da nasihatu lillahi wa likitabihi wa rasulihi wa la'immatil muslimina wa ammatihim. Wanda wannan hadisi gaba ɗayansa yana gwada mana cewa addini gaba ɗaya ya gini ne akan me? Akan nasiha. Ya ginu akan nasiha. Shi yasa ma a lokacin da Mughira bin Shu'ba, Allah kara masa yadda, ya yi wafati, lokacin da ya wafati yana ɗaya daga cikin waɗannan hadisai waɗanda aka karanta su a lokacin. Yana shugaba na Kufa, wanda yake zaune a gari na Kufa cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tashi iya mutane nasiha akan cewa su ji tsoron Allah, su yi biyayya, kada su kuda, kada su kaza da kaza da shugabansu. So wannan hadisi hadisi ne wanda yake jami'i wajen tabbatar da cewa wannan addini namu addini ne wanda ya ginu akan nasiha. Na'am.
الحديث الثامن، عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم.
Wani hadisi na takwas, hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni, umirta an uqatila nas, an umarce ni da na yaki mutane, ta shahadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma su shaida annabi Muhammad Manzon Allah ne, wa yuqimus salata, sai da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalik, in suka aikata haka, asabu minni dima'ahum, sun kiyaye jinin su gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabun su yana ga Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai girman gaske, wanda yana cikin asalai na wannan addini namu na musulunci. Wanda wannan hadisi yana da sababi kamar yadda ya zo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba. Akwai hadisi na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda Ibn Abi Shayba ya kashi cikin musannaf nasa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu da aka je yaƙi na Khaibar, dukkaninmu mun san yaƙin Khaibar. Lokacin da aka je yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa gobe zan ba da tuta ga wani mutum da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suke son sa. Mun tuna wannan kissa din. Manzala ya faɗa ka yaƙin Khaibar cewa gobe zan ba da tuta ga wani mutum yana son Allah da manzo, kuma Allah da manzansa su ma me suna son sa. A lokacin Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, ya ce ban taɓa yin fatan a bani wani shugabanci ba in ba wannan ranar ba. Saboda manzo Allah ya shaidi cewa duk wanda za a bashi wannan tutar, to Allah da manzansa suna son sa, kuma shi ma yana son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai na Umar sai fatan da ma a ce shine wanda za a ba wannan tuta din. So bayan an waye gari kowa yana fatan a bashi, manzo Allah ya ce ina Ali bin Abi Talib yake? Manzo Allah ya ɗauki tuta ya ba Sayyidina Ali, bacin da an ce ba shi da lafiya idan sai yana ciwo. Annabi ya ce a kashi, ya masa addu'a nan take ya warke. Manzo Allah ya bashi tuta, ya ce idhhab wa qatil wa la taltafit hatta yaftah Allah alayk. Ka je kai yaki, ka jiyo sai Allah ya baka nasara kansu, ya buɗe wannan gari. To shine Sayyidina Ali sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci, ya ce ya Rasulullahi, alama uqatil, akan menene zan yi wannan yaƙi? Shi da manzo Allah sai ya ce hatta yaqulu la ilaha illallah. Ka je ka yaƙe su har sai sun shaida babu mauta da gaskiya ne sai Allah. To manzo Allah sai ya jero waɗannan maganganu. Sai sa malamai suka ce sababin hadisin ya faru ne a bisa wannan abin da ya faru a yaƙi na Khaibar. Wanda lafazi na umirta an uqatila, wasu daga cikin makiya musulunci suna ɗauka wannan hadisin a matsayin cewa ai kawai gashi nan an ce wai a zo a yayyaki mutane, kama ana ce a kakkashe wai mutane ne. Kaga lafazi na uqatila ba yana nufin me a kakkashe mutane ba, domin lafazi ne na mufa'ala, cewa wanda suka yaƙi musulunci suke yaƙan musulmai, manzo Allah ya ce Allah ya ce ni ma an umarce ni da yaƙe su. Shine ma'anar hadisi. Ba a ce a je a kakkashe mutane ba. A uqatila dole mai mufa'ala ne daga ɓangare biyu, cewa wanda yake yaƙakku ko ba ku yaƙe shi. Kamar lafazi na alqur'ani ne cewa udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ga wanda ake yaƙa su, su musulmai kenan, akan cewa su ma su tashi su kare kansu domin mai zalunta su akai, kuma Allah subhanahu wataala zai ba su nasara. To wannan umirta an uqatila nas yana nufin mai an umarce ni na yaƙi waɗanda suke yaƙata, domin ko shi littafi na Allah subhanahu wataala cike yake da bayani na cewa wanda ba su yaƙi musulmai ba su cutar da musulmai ba, Allah subhanahu wataala bai ce ne ya ce musulmai su yaƙe su ba. Allah ya sa mun fahimta. Da haka wannan shi ne ko shi ne ma'ana na shi wannan hadisi. Wannan hadisi a da lokacin ya musulunci a ina a Jaziratul Arab, cewa wajibi musulmai su kare kawunansu har sai mai waɗannan mutanen sun miƙa wuya sun shigo cikin musulunci, ko kuma su tattara ina su ina su bar da Jaziratul Arab. Haka nan hadisin yana gwada mana cewa wanda bai ba da zakka ba, to shi ma wajibi ne a yaƙe shi. Wanda wannan yana cikin dalilai na Sayyidina Abubakar Siddiq, lokacin da mutane Larabawan ƙauye suka ce ba za su ba da zakka ba, to sai na Bakar ya kafa hujja da wannan hadisi cewa manzo Allah ya ce a yaƙe su har sai sun ba da mai, har sai sun ba da zakka. Yace wallahi law qatilanna man faraka baina salati waz zakka, zan yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da kuma me, da kuma zakka. Haka da hadisin yana gwada mana cewa ana yin mu'amala da musulmi ne hasba zahir, cewa abin da ya bayyana na zahiri da shi ne musulmi yake yin mu'amala ɗan uwansa musulmi. Abin da yake baɗini Allah subhanahu wataala shi ne ya sani. Inda wani yanzu zai zo zai shaida cewa ya ce la ilaha illallah, ya yi sallah, ya zakka, ya azumi, ya hajji, sunansa musulmi a wajenmu. Ko da a baɗini yana ɓoye mai wani abu wanda yake ba na musuluncin ba, kuma dole idan mun tashi mu'amala da shi, za mu yi mu'amala da shi bisa abin da ya bayyana na waɗannan rukunai da ya zamanto yana me, yana aiki da su. Haka nan hadisin yana gwada mana cewa wanda i bayyanar da waɗannan rukunan, to ba zai mukafirta shi. An fahimta, har sai an samu abin da yake da mai na tawaffur shurut da kuma intifa'ul mawani.
Tawaffur shurut da intifa'ul mawani. Me tawaffur shurut? Sai sharaɗan kafutawa sun tabbata a kansa, sannan sai an sami intifa'ul mawani, shi dalilai da suke kore kada a kafurta mutum sai sun kau. Misali, wanda yanzu wanda zai furta wani abu wanda yake na kafirci a matsayinsa na musulmi, to kai tsaye ba za mu ce wani kafiri ba ne ba. Me yasa ba za mu ce da shi ba? Saboda zahirin sa abin da muka sani na me? Na musulunci ne. Me intifa'ul mawani shine sai mu auna, yana da hankali ya faɗi wannan? Eh, mai hankali ne. Yana da wata shubha ko ba shi da shubha? To dole yana da wani tawili ko ba shi da tawili? Shi yasa zaka ga babu wata aqida a cikin aqidodi da take kiyaye musuluncin mutum sama da aqidar Ahlus sunna. Domin Ahlus sunna kafin ayi takfirul muayyan ana dadewa a nuna wane wane dai da sunansa da suka sace wane kafiri ne, zaka ga da wahala. Amma wanda za a aiki shine ake wanda ya kaza ya kafirta, wanda ya kaza ya ban musulunci, wannan duka ana faɗa. Amma dai shi wane din a nuna shi bi suratihi wa zatihi a ce da shi kafiri, wannan dole sai an samu sharaɗai, sai kuma an samu intifa'ul mawani. So zan takaita a nan insha Allah ta'ala, sai mu tashi hadisi na 9 idan mun dawo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Kabir, jazakumullahu khairan. Kai sai za mu tafi zuwa ga zama na biyu.